Shugaban gwamnatin Jamus ya goyi bayan yarjejeniyar kasuwanci ta EU da Mercosur. Mexico ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta dakatar da rikicin da ya kunno kai tsakanin Amurka da Venezuela. Dakarun RSF sun lalata shaidun kisan kiyashin da suke yi a Sudan, in ji wani sabon rahoto. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana goyon bayansa ga yarjejeniyar kasuwanci ta bai ɗaya tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasashen Mercosur huɗu na yankin Latin Amurka. Merz ya faɗa wa 'yan majalisar Jamus a ranar Laraba cewa yarjejeniyar za ta ƙarfafa kasuwar bai ɗaya a Tarayyar Turai tare da nuna ƙarfin ikon ƙungiyar bayan kusan shekaru 26 na tattauna a kan batun. Yarjejeniyar na da zumar bunƙasa cinikayya da ƙasashen Brazil, Argentina, Uruguay da Paraguay. Ana sa ran shugabannin EU za su tattauna kuma za su amince da yarjejeniya a taron kolin da za su yi a birnin Brussels a ranar Alhamis. An kammala tattaunawar ne a ƙarshen shekarar da ta gabata, a daidai lokacin da EU ke neman faɗaɗa abokan kasuwancinta saboda matsalolin alaƙa da Amurka da China. Sai dai Faransa ta nemi a ƙara gyare-gyare tare da jinkirta yanke hukunci, yayin da Poland da Italiya su ma suke nuna shakku. Amma Merz, shugaban gwamnatin Jamus, ya gargaɗi cewa jirkinta manyan yarjejeniyoyin irin wannan na nuna rashin fahimtar abubuwan da suka fi dacewa ga Tarayyar Turai. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki mataki domin hana zubar da jini a Venezuela yayin da rikici ke ƙara ƙamari tsakanin ƙasar da Amurka. Sheinbaum ta bayyana haka ne a ranar Laraba, inda ta ce Mexico ba ta goyon bayan tsoma bakin ƙasashen ƙetare a harkokin cikin gida na Venezuela, tana mai kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi abin da ya dace. Kiran nata ya zo ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya bar da umarnin ƙaƙaba shingen hana zirga-zirgar jiragen ɗaukar man fetur da ke shiga da fita Venezuela. Gwamnatin Venezuela ta bayyana matakin a matsayin babbar barazana. A ɓangaren ta, rundunar sojin ƙasar ta ce wato bata firgita da barazanar ta Amurka ba. Ministan tsaron ƙasar Vladimir Padrino Lopez ya jaddada cewa martaba ƙasar ba za ta yi wato ba za a yi ciniki da ita ba, kuma ba za su yarda a tsoratar da su ba. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa rundunar sa kai ta RSF ta Sudan ta lalata tare da ɓoye shaidun kisan kiyashi bayan ƙwace iko da birnin Alfasha a yankin Darfur. Rahoton da sashen binciken ayyukan agaji na Jami'ar Yale ya fitar bisa amfani da hotunan tauraron ɗan Adam ya ce an aikata kisan jama'a tare da ƙoƙarin ɓoye shaidunsu. Masu bincike sun gano wurare da dama da ke nuna an salwantar da rayukan mutane ta hanyar kisan kai kai tsaye da kuma harbe fararen hula a yayin da suke ƙoƙarin tserewa. Ƙwace birnin Alfashar a watan Oktoba ya janyo fushin ƙasa da ƙasa bayan rahotannin kisan gilla, fyaɗe da tsare mutane da yawa. Rahoton ya ƙiyasta cewa adadin waɗanda suka mutu na iya kaiwa dubban mutane masu yawa. Ƙungiyoyin agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce har yanzu akwai mutane da dama da suka tsira da suke a makale a birnin, yayin da hanyoyin sadarwa ke ci gaba da kasancewa a rufe. Magoya bayan shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied sun gudanar da zanga-zanga a birnin Tunis a ranar Laraba, albarkacin cika shekaru 15 da juyin juya halin Arab Spring da ya kifar da gwamnatoci daban-daban a ƙasashen Larabawa. Kimanin mutane 1,000 ne suka fito tsakiyar birnin Tunis suna rera taken goyon baya ga Kais Saied. Wasu daga cikinsu sun nuna goyon baya ga yiwuwar sake tsayawar takararsa a wa'adi na uku a shekara ta 2029. An zaɓi Kais Saied a shekara ta 2019 a sabili da ƙorafin jama'a kan gazawar ci gaban siyasa da tattalin arziki bayan juyin juya hali. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na zarginsa da tattara iko da kuma tawaye 'yancin jama'a tun daga shekara ta 2021. Juyin juya hali na 2011 ya kawo ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasa Zainal Abidin Ben Ali bayan makonni na tarzoma. 'Yan adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cikin gida da ƙetare sun ce an samu ƙaruwar kame-kame da yanke hukuncin ɗaurin dogon lokaci a Tunisia a 'yan shekarun nan a ƙarƙashin mulkin Kais Saied da ake siffantawa da zama shugaba mai kama da kura da fatar akuya Saboda zarginsa da kama karya. To ƙarshen labaran duniyar kenan, zan mayar da kurin abokin aiki Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaishe ka Hazaruddin Umar Dutsen Kura da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba za ku ji yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana kansa a matsayin jagoran zaman lafiya a duniya a bayan kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe kusan 10. Har ma da fatan da Najeriya ke da shi na samun halartar gasar cin kofin duniya ta baɗi bayan ɗeba tsammani. Muna tafa da shirin taɓa kalashe da noma da raya ƙasa. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. An shiga rudani a Najeriya kan batun samun kuɗaɗen shiga sakamakon baki biyu da aka samu daga bakin mahukuntan ƙasar. Bayan tun farko an jiyo shugaban ƙasar na cewa Najeriya ta samu isassun kuɗaɗe da ba ta buƙatar cin bashi, la'akari da tunanin samun kuɗaɗen shigar da kai tiriliyan 40. Katsam kuma sai aka jiyo ministan kuɗi Wale Edun na cewa kuɗin da aka samu bai wuce tiriliyan 10 kacal ba. To ko me ke janyo wannan sabatar juyata? Ga wakilinmu na Abuja Ubale Musa da ƙarin bayani.
A cikin tsallan murna ne dai shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya bugi ƙirji na ƙara talauci a gwamnatin ƙasar. Tinubu da ya shaida wani taro na 'yan siyasa ta ƙasa cikin watan Satumba cewar fa tarayyar Najeriya ta kai ga cimma buri na kuɗin shiga na shekarar bana tun a watan Agusta. Kafin wata sanarwa ta bazata ta minista na kuɗin ƙasar da ke faɗin tarayyar Najeriya ta ga baki cikin batun kuɗi a shekarar bana. Wale Edunde ya ce ƙasar ta yi asarar ta kai triliyan 30 a cikin triliyan 40 da ta tsara samu a bana a cikin sunan kuɗin shiga. Kalaman kuma da ke ɗauka ta hankali a tarayyar Najeriya, inda ake shirin ƙara bana ba tare da gwamnatin ƙasar iya aiwatar ɗaukacin kasafin kuɗi na shekarar bana ba. Honorable Mai Gari Kasimu da Hijigo na cikin jam'iyyar ADC ta adawa.
Kun yi ta wa mutane ƙarya da kumfan baki akan kun cire tallafin mai, kun tara kuɗi, to ina kuɗin? Kaga abun da muke cewa yanzu ya bayyana. Kun kaka haraji akan talaka, kun cire tallafin mai, kun tsananta rayuwa akan talaka, sannan ba abun da aka gani a ƙasa. Budget ma na 2024, wato na shekara 2024, har yanzu ba a yi shi ba, ba a wuce kashi 50 ba wanda aka aiwatar. Sannan na shekara na 2025 ko kobo ba a ci kashe ba a manyan ayyuka.
Waka cika tashi da dukiyar al'umma kuma baki iri biyu. Ana shirin ƙara bana ba tare da Abuja kai kasafin kuɗi na shekarar baɗi cikin zauren doka ba. A wani abu da ke ƙara fitowa fili da irin girman rikicin kuɗin da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Duk da cewa dai an kasafin kuɗin ƙasar a shekarar bana akan dala Amurka 77 kan kowace gangan man fetur. Ana shirin ƙara banan tare da man koma ƙasar dala 60. Abin kuma da cewar Bishir Dauda da ke zama wani jigon APC yar mulki ya wuce da sanin mahukuntan da ke ƙasar a halin yanzu.
Kasafin kuɗi na tafiya ne bisa hasashe, kuma mafi yawanci kasafin kuɗi na Najeriya ana alakanta shi ne da kuɗaɗen da za a samu ta ɗanyen man fetur da ake fitarwa a kasuwannin duniya. Ai za ka ga cewa ba Najeriya ba ce take sanya kuɗin nawa za a saida shi, abubuwa da kan faru kamar yaƙe-yaƙe, abubuwa da suka jibanci siyasar duniya da kan iya sa farashin mai ya yi ƙasa ko ya sama. Saboda haka ire da wannan matsalolin sukan sa ƙasa ta kasa samun kuɗaɗen da za ta yi aiwatar da kasafin kuɗi. So abu mafi muhimmanci dai shine ba ci aka yi kuɗin sun ɓace ba.
Rashi a can sama, samu a ƙasa, a yanda Abuja take faɗin babu kuɗi. Ana kuma kallon ƙaruwar kisan kuɗi a matakai na jihohi da kila ma na ƙananan hukumomin da ke ƙasar a halin yanzu. An dai kista ƙaruwar ta kai kusan ninki gida uku a samun da ke sa a jihohin yanzu haka. Farfesa Mutaka Usman dai ƙwararren a tattalin arziki, kuma ya ce da alamun walawala cikin kalamai na masu mulkin na Abuja.
Shekarar an samu ƙarin kuɗaɗen shiga da za su zo wajensu da kashi 34. Sannan yanzu ya zo ya ce wai an samu gibi tiriliyan 30. To ina ga dai akwai lauje cikin naɗi. Kuma ana maganar kasahin kuɗi na 2025. To kasahin kuɗin nan gaba ɗayan shi ba a taɓa shi ba. Abin da kawai ake biya a ciki kuɗin albashi da sauransu. Duka capital project ɗin da ke cikin 2025 ba abin da aka yi.
Tuni dai aka fara nuna yatsa zuwa karkata kuɗin zuwa wuraren ajiya da nufin cika buri na siyasa cikin ƙasar da ke ƙara kusantar zaɓe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan tufka da warwara kan kuɗaɗen shiga na Najeriya, daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi masanin kimiyyar tattalin arziki Dr. Abdulsalam Muhammad Kani.
Wanda ya ce ba abin mamaki bane yadda masu riƙe da madafun iko a Najeriya ke wasarere da dukiyar ƙasa.
Wannan kwan gaba kwan bayan, shugaban ƙasa ya ce kaza, minista ya ce kaza. Na farko yana nuna maka cewa babu sinaji, babu alaƙar aiki a tsakanin shugabanni. Na biyu yana nuna maka cewa majalisar tarayyar Najeriya ba ta aikinta. Da suna aikinsu, su doka ta ɗora alhakin bibiya tabbatar da cewa ga hakikanin abin da yake faruwa. Kuma wannan abin ya ƙara tabbatar da cewa hukumomin da suke tattara wa Najeriya kuɗaɗen shiga su ma babu kyakkyawar alaƙa ta aiki a tsakaninsu. Kuma dama can wannan kuɗaɗe da shugaban ƙasa yake cewa sun cimma target ɗinsa, ai na ce maka a baki ne, a takarda ne, dan da gaske ne wa'annan tiriliyan 40 da to ya muka ga cin bashi na daɗuwa a Najeriya, ya muka ga talauci yana daɗuwa, rashin aikin yi yana daɗuwa, muna ci gaba da shiga cikin kunci.
To amma dakta, an ga gwamnoni suna facaka da wadaƙa domin an ce shugaban ƙasa yana ba su kuɗi kuma akwai alamu.
Wannan ba ma wai bane ba, daga zuwan wannan gwamnatin zuwa yanzu aƙalla jihohi kuɗaɗen da suke samu ya ƙaru da sama da kaso 43, tunda in ka ɗauki shekara ɗaya daga janye tallafin mai zuwa yanzu, za ka ga kuɗaɗen da suka karɓa sun ninku ninkin ba ninkin, amma al'umma ba sa gani a ƙasa. Kuma na yadda da kai, matsalar Najeriya ba fa wai shugaban ƙasa ne abin zargi ba, gwamnoni ne, domin kowace jiha haƙoƙinta 100% ana ɗauka a duk wata a bata, kuma janye tallafin mai ya kawo ninkuwa na abubuwan da suke samu.
Ana nufin kenan kasafin kuɗin tarayyar Najeriya baya tasiri, la'akari da yanzu wannan gibi da aka samu ga basussuka da ake karɓa, ta ina za a cike wannan gibi?
Ai baka san ma me yake faruwa abun kunya akan kasafin kuɗin Najeriya ba. Wai ka san cewa kasafin kuɗin shekara ta 2025 ba a fara aiwatar da shi ba? Ka san har yanzu ana aiwatar da na shekara ta 2023 ne da 24. Maimakon majalisa ta gayyato duk wanda ya kamata ta gayyato, ta titsiye su abin da yake na daidai, sun gaza matuƙar gaske wajen yin wannan abin.
To amma dakta, ko a zaman majalisa na wannan Laraba an ga ta yi magana akan batun dokar harajin nan da ta ce ai kamar abin da ɓangaren zartarwa ke shirin yi ya saba da abin da su suka sahale.
Tun da sun yi kirarin haka, su faɗi wace suɗira ce da wace suɗira ce ta saba wa abin da aka yarjejeniya da su. Ai su suka yi doka, in sun ga dama fa za su iya cewa yau ɗin nan wannan doka harajin mun da ita, an fasa aiwatar da ita. Kuma dama mu mun sha faɗa, ba mu ce kada aiwatar da doka haraji ba, amma idan tattalin arziki yana tangal-tangal, al'umma suna cikin kunci, to ba lokaci ba ne da za ka zo da wata doka ta haraji ka ƙara kawo ruɗu. Abin da ya kamata a gwamnati ki yi, kin janye tallafin man fetur, to alƙawarin da kika yi na janye tallafin man fetur ɗin, ki kawo mu al'umma mu gani a ƙasa. In mun gani a ƙasa, in kika zo da doka haraji, mu al'ummar mu ne za mu da kwantami tallanta. Amma an janye tallafin mai, ba a gani a ƙasa ba, yanzu kuma an kawo doka haraji, kuma haka za su yi ta zuwa da abubuwa da za su kawo rudani da kunci.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu kenan na wannan maraice. A ƙoƙarin da Najeriya ke yi na magance matsalolin da sauyin yanayi ke haddasawa, ma'aikatar muhalli ta ƙasar ta ƙaddamar da taron magance waɗannan matsaloli irin su ambaliyar ruwa da kwararowar hamada, har ma da zaizayar ƙasa. An ƙaddamar da taron ne a Katsina saboda yadda jihar ke daga cikin jihohin da ke fuskantar irin wannan ƙalubale. Wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumomin da ke kula da harkokin muhalli a ƙasar sun ce duk shekara suna yi kuwa ga mutane, musamman irin yadda ake yawan samun ambaliyar ruwa wadda ke sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan na daga cikin abin da ya nusar da su gudanar da wannan taro domin ɗaukar matakan dindindin. Honorable Balarabe Abbas Lawal shine ministan ma'aikatan muhallin Najeriya, kuma shi ya jagoranci taron.
Abubuwan da muke tsammanin bai shafe mu ba, kamar ambaliyar ruwa, Tsakanin mu Katsina, Zaria, Sokoto, Maiduguri, ambaliyar ruwa wani abu ne da mun san shi ba. Amma gashi yanzu ya zama mana matsala. A kowace shekara sai mun zo Ministry of Environment muna gaya mutane ga wannan lokaci ya zo, kila a sami ambaliya a wannan jiha ko wancan jiha ko wannan gari, don Allah a ɗauki matakai wurin ganin cewa an hana wannan ambaliya. To amma duk da haka za ga kowace shekara an samu ambaliya.
Sai dai ministan ya bayyana hanyoyin da za su bi wajen magance ambaliyar ruwa a Najeriya.
Muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo wani abin da ake kira rain harvesting. Shi rain harvesting shine za mu ƙoƙari mu ga cewa in lokacin ruwa ya zo za mu samu wurare inda za mu tara wannan ruwa, ba zai barna ba, kuma in daminan ya wuce har ma mai amfani da ruwa.
Ministan muhallin na Najeriya ya koka ga yadda al'umma ke yawan sare itatuwa ba tare da sun dasa wasu ba. Wannan ma ya ce za su ɗau matakan gaugawa domin magance matsalar.
Itatuwanmu suna ƙarewa. Itatuwanmu na bushewa, wa'insu ana sare su, wa'insu kuma cuta na cinye su. Kuma itatuwan nan suke kare mu daga kwararowar hamada. Muna ƙoƙarin mu ga cewa mu gane an sa mutane suna shuka itatuwa. In ma ta kama dole a cire icce, to in an cire ɗaya a shuka uku. Wannan shi zai sa wa'annan itatuwan su ci gaba. Kuma yawanci abin da ake da iccen nan shine ana girki da shi a gidaje. To mu gwamnati mun lura wannan, muga cewa idan muka ce mutane su bar girki da icce, to dole mu ba su abin da za su yi. To shine muga gwamnati ta approve din abin da muke kira National Clean Cooking Policy. Shi wannan cooking shine za a yi shi da abubuwan da yake ba tare da an cire ice ba.
A shekarun baya-bayan nan ne aka samu wata gagarumar ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina, inda sama da mutane 50 suka rasa rayukansu kuma aka yi asarar ɗimbin dukiya, abin da mataimakin gwamnan jihar Malam Faruk Lawal Jobe ya ce sun koyi darasi tun daga wannan lokaci kuma suka yi hubbasar ɗaukar matakan magance matsalar. Kuma wannan yunkuri na gwamnatin tarayya ya zo a kan kari.
Da wannan magana da ake ta ɗumamar yanayi abu ne wanda yake kowa ya kamata ya fahimta cewa abu ne na gaskiya. Kuma saboda yawan mu da irin ɗabi'o'in da muke yi, ya zama abubuwa da yawa suna cutar da mu yanayin da muka ciki. Saboda haka ƙoƙarin da gwamnati take yi, ita federal government da mu a gwamnatocin jihohi, shine muga cewa wannan al'amari an ba shi kyakkyawar kula da tsari na yadda za a tallafa ma yanayin ya inganta domin illar da ake samu idan ba a yin haka ɗin ba.
Kafin wannan abu na gwamnatin tarayya, ku a ƙashin kanku jihar Katsina me kuke na magance wannan matsaloli?
Idan ka je ka duba ƙauyukanmu, mun gina madatsun ruwa da birane wanda a da rashin su yakan taimaka wajen kawo ambaliyar ruwa. Saboda haka mu mun kalli matsalar ne, mun fara maganin ta kafin ta zo. Mun shirya ma abu, ba sai da muka jira matsalar ta faru ba.
Mafi akasarin kwamishinonin muhallin Najeriya sun halarci wannan taro da aka gudanar domin shawo kan wannan matsaloli da sauyin yanayi ke fuskanta. Kuma dukkaninsu sun sha alwashin ganin sun ɗau matakan da taron ya cimmawa a jihohinsu domin magance matsalolin. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To daga Najeriya su makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin kare al'umma a Agadas kai kira ga mahukunta da su hanzarta ɗaukar matakan kare 'yan ƙasa daga nakiyoyi da ma sauran ababe masu fashewa waɗanda ke illata jama'a. Kasancewar Agadas na daga cikin jihohin ƙasar da ke tsammanin samun masu zuba jari don haɓaka tattalin arzikin Nijar. Ƙungiyoyin sun ce matakin zai baiwa masu zuba jarin ƙwarin gwiwa bayan da a baya can rikicin 'yan tawaye ya durƙusa da tattalin arzikinta. Wakilar Murtala Amadu ta haɗa mana rahoto a kai.
Tarwatsewar ababe masu fashewa da ke da illa ga rayuwar ɗan adam na sanya ɗarɗar da ma shakku ga zukatan al'umma, musamman na baya-baya da ya tarwatse wata mota mai dakon kaya tare da sanadiyar mutuwar farar hula, ya sanya al'umma kira ga hukuma na ɗaukar mataki a daidai lokacin da al'umma Agadez ke farin cikin sake sabon rayuwa na bunƙasa tattalin arzikinta, duba da yadda ƙasashen duniya ke son zuba jari don tono arzikin da Allah ya albarkaci jihar da shi, kama daga uranium da zinari da ma wasu nau'i'ikan arzikin ƙarƙashin ƙasa. Umar Adamu matashi ne mai kasuwanci bisa hanyar da abin ya faru, cewa ya yi.
Mun ga abin da tawaye ya bar mana a baya, ya isa duka harkar yawon buɗe ido duka ya ɓace, nasaru masu zuwa, masu hannu da shuni suka ƙaurace. To yanzu mun ga abin hankali ya koma ya kwanta, muna ganin masu hannu da shuni suna sanyo hannun jari, muna ganin yawon buɗe ido yana shirin komowa. To wanga tarwatsi tarwatsi na ba mu san meye ne ba ma, kenan ya kamata gwamnati ta sa ido bisan shi. Kenan motoci masu ɗauko kaya, tunda ba a san meye suke ɗaukowa ba, ba a san kuma.
Wace illa ake iya mashi al'umma ba, tunda illa banda ta rayuka har da illa tattalin arziki.
Al'amarin na ababe masu fashewa abu ne da al'umma ke kallon sa wani abu na daban, domin abu ne mai hatsari da tada hankali. Alhaji Tsahiru, masanin harkokin zamantakewa da ya share fiye da shekaru 45 yana harkokin kasuwancin salami lafiya a Agadez, cewa yayi gaskiya ire-iren wannan al'amarin na durƙusa 'yan kasuwa.
To, shi wani al'amari da dai mu san shi ba. A yanzu ne wannan abun harkar zinari da ta samu ake samun shi Najeriya, ana ɗauko shi, ana ganin kamar ci gaba ne in an je wurin neman zinariya ana iya sa shi cikin dutse ya talauce dutse a samu zinariya. To kuma shi kuma alhalin ba ci gaba ne ba, tunda yana kawo asara. Ya kawo asara ta ɓangaren dukiya.